Barkanku da zuwa MI Khalil Hausa Fashion TV. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin videos.
Yau na ya kamata a ce na yi muku bayani yadda ake yanka hijabi mai hannu, hijabi mai hula kuma da hannu. To, da farko dai, idan wannan shine farkon zuwanka ko zuwan ki wannan channel na mai albarka, so muna roƙo a danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa, sannan a mana share, a mana like zuwa ga 'yan uwa. Wannan bidiyo, wannan hijabi zan yi amfani da yadi 2 da inci 25, kamar dai a ce yadi 2 da rabi da kwata, shi ne zan yi amfani. So ga shi kamar da nan ƙarshe. Waɗanda ke son shiga group ɗinmu na WhatsApp da Telegram, to sai su nemi a number waya 07063797571. To amma kuma group na WhatsApp ya message. To ga shi kamar haka, yadi 2 da inci 25 shine na ninka guda biyu haka, kamar haka da dai nan. So bayan an yi masa haka, so gaba ɗaya wannan za a yanka hijabi da shi ne gabaki ɗaya. Kamar daga nan sai a kawo nan, sai a lanƙwasa a zo a haka da shi, a zo sai nan. Ga shi. Kun ga yadda abin ya kasance. Wannan kai ne. Ga shi nan. Idan kun kula nan, ga ainihin center ɗin yadin kamar haka. Ga shi. Wannan shi ne kai. Idan ba a son hijabin bayansa baya ya ɗage. Sau da idan aka yi hijabi za ku ga hijabin wasu baya na ɗagewa, sai a rasa gane meye dalili. So wanda amma alhali ko wajen yankawa an yanka shi daidai, amma kuma bayan an sa sai a ga hijabin baya ya ɗage, ko a ga bai yi round ba ko makamancin haka. To za a fidda kai, ga kai da shi ne inci 8. Sassa. Sassa. Ƙasa. Ya kira haka, haka.
Ci gaba.
A ta gaba. Sake. Wannan kai inci 8. So ya danganta, mata kala kala ne. Wata idan babba ce, duk da mafi yawancin yara, irin yara irin 'yan shekara 15, 16, 17, duk ana iya, in dai ba su ƙaramin jiki ne, ana iya sa musu inci 8. Wasu ma ana iya sa 7, wasu ana iya sa 6. Ya danganta da yanayin yadda yadin yake isa. Manya ana sa musu da inci 9, inci 10 ana sawa. Ya danganta da yadda girman yarinya take da kuma irin girman hijabi da ake so a yi. So bayan an ɗebe wannan kai, idan ba mu manta ba, idan ba mu manta ba, ga ainihin center ɗin yadi nan, kamar daga nan, wannan shi ne center. Mun ga inda kai yake, wannan shi ne kai, wannan shi ne kai, nan kuma shi ne, nan shi ne straight area. So yanzu me za a yi? Abin da za a yi shi ne za a yi masa round. Wannan hijabi za mu yi hijabi ne mai hannu kuma mai hula. So kun ga daga idan muka aje tip nan, idan muka aje tip nan, za a riƙe tip nan daidai nan, za a riƙe tip. Nan za a riƙe tip daidai. Kun ga tsawon shi nan 49, tsawon hijabin da yake daga kai har da zuwa nan 49 ko 49 and a half. Abin da ya ƙarshe yadi ƙarshen ne. To wannan haka za a sai a yi haka da shi. Haka za a ta yi da shi sai nan. So yadda za a yi muku sauƙi, idan da wanda zai riƙe maka tip can, sai ya riƙe maka can, sai kawai ka miƙo shi haka, ka zo nan ga 49 and a half ɗin nan, sai in ja layi. Kawai sai in dinga biyar 49 ta gaba. Kamar yadda 49 and a half ɗin. Ko kuma daga nan da biyu sauƙi. 49. 49. Sai a ja daga wanga layi bisa zuwa nan. So wannan shine round ɗin hijabin. Idan aka yi haka, an masa round kenan.
Kawai sai a yanke, a yanke, a biyo ainihin wannan round. Haka kuma akwai hijab da ake wa ƙari, wannan bai da ƙari saboda da shi yarinya ce ba ta da ƙiba sosai. So akwai mai ƙari, amma yadda ake ƙarin wafar riga, gown wafa, yadda ake ƙarin ta, shi ma haka ake yi. Yanzu kun ga wannan an riga an yi masa round ɗinsa. Yanzu wannan idan ba mai hannu za a yi ba, shi kenan an gama yanka shi. Shi kenan kawai za a zo a haɗe nan ne. Shi kenan sai a yi hula a sa. To yanzu sai hannu. Hannu, yadda za a auna hannu, wanda ka ɗauke ta ɗauke mai hannu, to yadda za a yi, dole za a auna daga kai, kamar daga nan tsakiyar kai za a auna zuwa nan dancen hannu. Dancen hannu a ga inci nawa ya basuwa. Wanda za a yi ma ɗin za a auna ta daga nan zuwa nan inci nawa ya basuwa. Duk abin da ya basuwa, to sai a duba. Kun ga nawa ya ba da 34. So wanda za a yi ma idan ta 25 ne ko 26 ko 28 ko 29, duk daidai yadda ya kama, sai a riƙe wannan awo. Idan an riƙe wannan awo, sai a zo daga kai, daga nan kai za a auna, sai a yi kamar ciki haka, kada ka ƙashi, sai a auna. Ita wadda zan yi ma nata tsawon kai daga kanta zuwa hannunta, za mu sa shi inci 25 saboda yarinya ce, ko inci 24, 25 dai, inci 25 ne. Nan sai a mishi alama 25 ɗin. To sai a dawo nan kuma a auna daidai inda 25 ƙare, sai a auna a yi inci nawa ya basuwa. Kuma inci 20 shine faɗin hannun. Don ma'ana tun daga nan kamar haka. Nan inci 25 shi ma. So nan ne za a yanka wajen hannun, tsaguwar hannun. Ita tsaguwar hannu sai a yi ta kamar haka, a sa ta kamar inci faɗin da ɗan a faɗin nan mace. To shi a faɗin tsaguwar. So ita wadda zan sa mata inci 3 da rabi. Inci 3 da rabi shi faɗin hannunta. So yanzu nan ne za a yanka wannan tsaguwar. Na sama kawai, ba na ƙasa, na sama kawai. Ma'ana da ma an yi haka, don gudun a samu matsala, sai a buɗe hijabi. To yanzu an buɗe hijabi. Yanzu kawai nan za a zo a yi ma yankan, in za a sa wannan hannu. Za a zo a yanka. To yanzu nan ne za a sa hannu. Ko a sa hannu, ko a sa bakin lace, ko duk abin da ake so a sa, ko a bar shi haka nan, a ɗan mai ɗan kwaf, duk abin da za a mishi haka za a yi. Wannan shi ne hannu. To sai a zo a yanka hannu, a ɗauko ƙyalle. Hannun mun ɗebe faɗinsa inci 4 ko? Mun ɗebe inci 4, sai a zo a ɗebe inci 4. A hannun, tsawon shi, tsawon hannun da ake son, tsawon kamar irin tsawon zai yi nan, kamar faɗinsa, tsawon hannun kamar sai mu sa shi kamar inci 7. Mu sa kamar inci 7. To sai a zo a cire faɗin hannun da aka sa a can. Can mun sa inci 4 ko? To nan sai mu sa inci 4 da rabi. Idan an ɗinka aka ɗinka sai shi dawo inci 4 ɗin da ga 4 da rabi nan. Wannan shi ne hannun. Sai a yi mana tsakiyar ƙeta. Idan an zo haɗawa, sai a ɗan yi ɗan shaping. Idan kuma mai shi tana son hannun shi kamar ita, to nan faɗin nan da muka sa shi ne muka sa inci 4 da rabi ko faɗin danci. To sai kuma faɗin nan, faɗin wannan wajen, shi kuma ana iya sa kamar inci 3 da rabi ko inci 4, ya danganta da faɗin girman. Duk abin da a girman mace, shi abin da za a sa mata. Kuma sai a zo a ɗinka hannun, kamar ita wagga zan sa mata inci 3 da rabi. Shi zan sa mata inci 3 da rabi. To daga inci 3 da rabi ɗin zan ja layi. Zan ja layi sai ainihin inci 4 da rabi. Kamar haka kenan. Sai inci 4 da rabi. Sai a zo a ɗinka, kawai sai a zo a naɗa hannun ta nan. Da an naɗa shi kenan an gama hannu, an gama yanka hannu. To sai kuma hula, hula ita wannan hijabi. Ita.
Kuma hula yadda ake yin ta abu ne mai sauƙi, ba ta da wani wahala sosai. Kamar yanzu wannan kyalle shi zai hula ne. Su haka duka wajen in ma bai yi, sai a nemo wani a sa tsawon hula gabaki ɗaya, tsawonta kamar tsawo daga gehen kunne zuwa gehen kunne, a sa kamar inci 7, kamar inci 7. Sai a zo a sa tsawon hular, faɗin ta gashi kamar inci 3.5 ko inci 3. Shi ma ya danganta da girman takalma. Zan samu wani inci 3.5. To daga nan, ka ku nan bidiyon. To daga nan kawai za a ja layi. Layin shi je curve. Gashi kamar haka da na yi. Shi je curve kamar haka da na yi. Sai a yi mana dama already shi wannan wuya shi da na na ƙasa ƙasa, amma ɗan hijabin ne. To da an sai a zo a buɗe ta, kun ga yadda ta koma. To haka za a yi mata, sai a ɗinke nan. Idan aka ɗinke, aka zo kawai za a sata, sai a buɗe hijabin, a sa ta ga nan wanda muka ta hijabi a sa. Da an sa ta ɗinka zuwa wannan curve, sai a zo in za a haɗa hijabin, a haɗa da bakin nan, a haɗe zuwa ƙasa. Wannan shi kenan, an gama haɗa shi wannan hijabi mai hannu, mai hijabi mai hula kuma da hannu. To wannan shine ƙarshen wannan bidiyo namu. Kamar yadda muka faɗa, idan wannan shine farkon zuwan ka wannan channel namu mai albarka, so muna roƙo a danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa. Sannan a mana share, a mana liking. Masu son shiga group na WhatsApp sai su tuntuɓe mu a 07063797571. Sai mun sake saduwa da ku a cikin wani bidiyo.